ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Janaizi ar Rasulillah, haka ne ko? Za mu tashi babi na 41, babu ma ja fi karahiyatu salati alal janaza, babun da ya zo wajen haramcin yin sallar jana'iza inda tulu'i shamsi, yayin da rana za ta fito, wa inda gurubiha, da yayin da rana za ta faɗi. To bai faɗi ɗayan ba, shi ne kawai a nan ya wa inda zahira, da yayin da rana ta take ba ta raba tsakiya ɗin nan ba, wato sai a bari sai lokacin azhar, sai an yi sallar azhar. Amma irin ta take ɗin nan ba ta raba ba, nan ma ba a san a yi sallar jana'iza. To za mu je sabanin da aka yi tsakanin malamai da Allah ana ganewa. Yauwa, bari mu ji. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن موسى بن علي بن رباح عن أبيه عن عقبة بن عامر الجهني قال، عقبة بن عامر شيني صحابن an gane, bin Amir al-Juhani ya ce salasu sa'atin, ya ce lokaci guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanhana, annabi ya kasance yana hana mu an nusalli fihinna, mi sallah a cikin su, sallah ta nafila kenan, banda sallah ta farilla. In ta farilla ce ta kama ka za ka iya yi. Aw an auna qabura fihinna mautana, ya hana mu mu binne matattunmu a cikin waɗannan lokuta din. Shine sai ya faɗe su. Na farko, hina tatlu'u shamsu, lokacin da rana take hudowa, bazigatan, ai tana mai bullowa, hatta tartafiya, har sai ta daga. Daidai san take fitowa, mu bari sai ta dago. Kamar yanzu kana masallacin nan, za ga rana ta dan shigo ma ta taga ta dan shigo, to alamar ta daga kenan. In ba ta dago ba, ba za ta shigo cikin masallaci ba. Wa hina yaqumu qa'imuz zahirati, kaji waje na biyu, da yayin da rana ta take, shine qa'imuz zahira, da yayin da rana ta take, hatta tamila, har sai ta karkata, sai ta gushe daga tsakiyar sama. Amma yayin da ta take ɗin nan, za ga komai ba wani abu da ya ba da inuwa ba, amma da abu ya fara ba da inuwa, inda yana tsakiya, in Allah da rana ta gushe daga tsakiyar sama, to sai a bari sai rana ta gushe daga tsakiyar saman, sannan a je a yi sallar, ko kuma a ce za a binne shi din. Wahina tadayyafu shamsu, haka na yayin da rana ta karkata lil gurubi, za ta faɗi, ita ma a daidai lokacin ba a sallar gawa kuma ba a binne mamaci, hatta ta garuba, har sai ta faɗi, hatta ta garuba, har sai ta faɗi. An Uqbata bin Amirin, an karɓo daga Uqbata dan Amirin Aljuhani, a wata ruwayar ya ce an Musa bin Aliyin an abihi qala sami'tu Uqbata bin Amirin Aljuhaniya yaqulu, na ji Uqbata bin Amir Aljuhani yana faɗe, yana cewa salasu sa'atin, lokatai guda uku, lokatai guda uku shine sa'atin din. Gashi can a nan fasara ce salasata auqatin, lokatai guda uku. Kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hana mu an nusalli fihinna, mi sallah a cikin su, kowace irin sallah ta nafila kenan. Sai aka ce idlaki ne nan. Anan zaka ce ai baka ji an ce sallar jana'iza ba, har ita ta shiga. Salatul janaza li'annaha salatun, domin ita ma sallah ce, har sallar jana'iza ta shiga, sai sa aka kawo hadisin. Amma sallah ta nafila kowace iri ba a yi, sai dai in zatul asbabu ce, an gane. Don haka ba za a ce kowace iri ba, banda zawatul asbabi, kamar yadda za mu ji nan gaba. Ka san sallah in dai zatul asbabu ce ana yi sanda rana za ta fito. To Imamu Shafi'i ma ya ce ita kanta salatul janaza din za a iya yi domin zatul asbabu ce, shi kaɗai ne ya faɗa haka. Bari mu ji. Ya ce au an na kabura fihin na mautana, haka na ya hana mu mu binne matattunmu a waɗannan lokatai guda uku. Shine sai ya rinka faɗar su ɗin. Ina fata an gane. Malam yake cewa ya ce wa qad alimta mimma qaddamna, ya gabata cewa Anna salatal janaza, sallar jana'iza, makruhatun, makruhi ya ce, ai ma'ana haramun ne. Ya ka san ma'anin makruhi a wajen magabatan nan namu, an gane? Fi hadhihi al-awqati, a waɗannan gurare, inda Malikin, a wajen Imam Malik, shi ma ya tafi akan makruhi ne, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Abi Hanifa, da Imam Abi Hanifa. Wastadalla bi haula'i, waɗannan manyan manyan malamai sun kafa hujja bi hadisi Uqbata hadha, da hadisin nan na Uqbatu, kai wa gairuhu, da wani sama, min al-ahadith al-mutlaqa, daga hadisai mutlaqai da suka ce an hana sallah, adalla ala karahata hadhihi as-sala, wanda suke nuna haramcin wannan sallah fi hadhihi sa'ati, khilafan lishafi'i, amma bin Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ya ce za a iya yin sallah, shi binne wanne ba za a iya yi ba. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, al-jami'u afa Allahu anhu ya ce ma qalahu al-imamu. Waye al-jami'u afa Allahu anhu? Babban malami Imam al-Ithyubi kenan, mai tattara wannan sharhin. Yace ma qalahu al-imamu Shafi'i, abin da Imam Shafi'i ya faɗa rahimahullah, indi, a wajena ni ma, huwal aula, shi yafi cancanta, shi yafi cancanta. Yace saboda me? Sai ya ce liman arafta, saboda abin da kai sani, min annar rajiha, abin da ya fi rinjaye ne, anna zawatal asbabi, duk sallah wacce zawatal asbabu ce, tana da sababin yi, la tumna'u, ba a hana yinta, fi tilkal auqata, waɗannan lokuta. Izi, domin annahayu, shi hanin nan da aka ce annabi ya hana, mahmulun ala tahri fiha. Kun ji an ɗauke shi ne akan mutum ya kirdado. Kurun ku zauna ku ce bari sai rana ta take zan na mai sallah. Tsimaye ma ake, a rinka tsimaye, a zauna bari sai rana za ta faɗi sannan za mu yi masalla, bari sai dab da rana za ta fito sannan. To wani target ne wannan. Da Allah ana ganewa, wannan ya haifar da watakila ko wata bauta ce, ina fata an gane, ko kuma a wani sirri ne, an gane. To wannan ne sabawa Allah din. Amma in dai ba target aka yi ba, kawai ya mutu daidai lokacin da rana za ta faɗi, an gama komai, za a yi masalla, ya halatta ya masalla, ji Imam Shafi'i, dan za ta asbabin ce. Me ya sababin yinta? Sai a ce mutuwa, ko mutuwa ce sababin yin wannan sallah. Ba dan an mutu ba za a yi ta? Amma haka kawai ya mutu tun tale-tale, sai ku ce bari sai rana za ta faɗi za mu yi masalla, bari sai rana ta take za a yi masalla, bari sai dab da rana za ta fito za a yi masalla. Wannan ba daidai ba ne. To shine sai shiga cikin haɗin nan. Malam ya ce fa amma ka fa ma kana za sababin, amma abin da ya zamo ma abocin sababi ne, laysa fihi taharrin, babu kirdado, babu tsimaye, fatafaddan, a nan wajen ya halatta malam kawai. Wallahu ta'ala alamu, Allah ne madaukakin sarki, an gane, shine masani. A nan Imam Shafi abin da ya ce kenan, Muhammadu Itubi ya goya ma baya, ce ni ma gaskiya ina bin sa nan wajen, sabanin jumhurin malamai, su ko da kirdado ko ba kirdado, an gane. Alhali su ma kuma sun tafi akan fa idan sallah zatul asbabu ce fa za a iya yi, amma a nan dai sai suka ce sallar jana'iza ba za a yi ba. Imam Shafi ya ce ai ita ma musata a cikin zawatul asbabu mana, tunda me ya sababin yin ta? A ce mutuwa, ko ba haka ba ne? Saboda haka da mutum ya mutu aka ce ba kirdado aka yi ba, daidai sanda rana za ta faɗi an game man wanka, an gama komai, an fito da shi, kawai a masalla. A rana ta take amma an gama komai, kawai a masalla. Da Allah ana ga rana za ta fito amma an gama komai, ba wai cewa aka an gama ba aka ce a yi tsimaye. Ai kuna gane karatun, a saurara sai rana za ta fito tukun, shikenan sai a shiga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shi gafarta, yanzu wannan irin wannan hukuncin ba zai hau kan kamar azumin Asabar ɗin can da muka yi aka yi magana ba?
Ai ba zai kai ba.
Da dalilin yinsa.
Kamar ya da dalilin yinsa shine ban gane ba taka ba.
Saboda Asabar ɗin ce ta faɗo cikin wannan yawmin bidi ɗin.
A daman ai na ce ma ita abin da yasa ba za a yi ba, hani ne da ya ce illa mubtur da alaikum, ya bambanta da wannan. Shi ai ba ka gane ko sababin yinsa sai kuma ya karo da muɗulaƙi da ami muƙayyadi kai. Shi an yi ɗalaƙi kawai ku azumi kowace rana ma za ka iya yi. To sai kuma wani hadisi ya zo sai yake cewa illa mabtur da alaikum la tasumu yawmas sabati. Ai da babu shi, ka gane ko, da mun kawai yi za a yi. Amma tunda an faɗa an ce ku yi azumi kowace rana ma kun yi azumin Annabi Dauda da shauransu duk za a iya yi. To sai kuma wani hadisi ya zo ana ce mar muƙayyadi, haka ake cewa idan ta idalaki ne, sai aka ce la tasumu yawmas sabti illa banda illa mabtur da sai a yi.
Sai aka zo da illa ƙuru-ƙuru, sai wanda aka farlanta muku. Kaga shine idan ya zama na kafara ko kuma idan ya zama na azumin Ramadana, wannan kalmar illa mafturida shikenan ita ta hana a yi shi. In dai na farilla ne ba za a yi, amma in dai ba na farilla ba ne ba za a yi ba. Da ba dan wannan kalmar ba ta istisna'i, ina fatan an gane, da sai a ce kai maka tsaye kai kawai. Ina fatan ka gane, malam ya bambanta da wannan, ba shi da alaka. Eh, ban yawwa, hasu ne sai aka zo da ami, da ami ne kawai kwa iya yi, to sai kuma aka samu takhasisi, shine ake ce man muqayyad, mutlaq da muqayyad. Idan da abu kaza mutlaqi ne kuma daga baya aka ce muqayyadi, shikenan. Ina fatan an gane. Kama anan din ma me ya kaidin da aka ce zawatul asbab, ita ma ba dan zawatul asbab ba, ita ma da sai a yi. An gane, da ba za a yi ba. To ko da yanzu shigowa masallaci kai rana ta take, sai fa kai wannan sallar ta nafila, saboda za ta asbabin ce, ai ita ce ake nufin za ta asbabin. Me ya sababin yin ta da ka shigo masallaci? In ka shiga masallaci ana yin me? Ana yin tahiyatul masjidi. Ka fahimce ni? Rana za ta faɗi sai ka shiga masallaci, da baka shiga masallaci ba ba za ka yi ta ba. Ka fahimce ni? Amma me ya sababin yin ta? Shiga masallaci. Shi kuma an shiga masallaci haramun ne a zauna har sai an yi sallah raka'a biyu, to sai ka yi ta ko da rana za ta faɗi, ko da rana za ta fito, ko da rana ta take. Ka fahimci ake cewa za ta asbabin. Ka fahimce ni? Allah ya samu dace. To a taƙaice dai Imam Shafi'i ya tafi akan cewa shi Muhammadu al-Itubi yana mara ma baya. An gane da kyau ko? In dai ainihin wato ta zamo ba kirdado za a yi ba, to za a iya yin ta, za a iya yin ta. Shine sai ya jero mana guraren guda uku da ba a yin waɗancan sallolin. Na farko dai hina ta dalo shamsu, lokacin da rana take hudowa ba zigatan tana mai bulowa. Ina fata an gane. Hatta tartafi'a, sai a saurara har sai ta daga. An gane, karumhim fi ra'ayi la'aini kama bayyanahu riwayat Amr bin Abasata. An ce sai ta daga kamar tsayin mashi, kamar tsayin mashi shine kadarar rumhin. Idan ta fito kaga ta daga daga wadda kamar nace in kana masallaci za ga ta shigo rana, ranar ta shigo cikin masallacin nan. Amma daga nan cikin masallaci kana hango ta, ga can rana tana fitowa, amma ba mamaki ba ta shigo ba. To idan ta shigo shine ta yi kamar tsayi, akalla tsayin da ake so ta yi a sama, an gane, tsayin mashi shikenan. To yaka ta yi kai sallar ka a lokacin, ko kuma a je a yi masa sallah din. Saboda akwai wani hadisi da Amr bin Abasa ta ya rawaito, ya ce fada'is salata, annabi ya ce ka bayyin sallar nafila hatta tartafi'a, har sai rana ta dago qida rumhin wa yazhaba shu'a'aha, sai wannan fatfatsan irin haske hasken nan da yake tattare da ita sai ya tafi, ta daga ta yi normal sosai, to sannan ne ake tashi a yi sallar nafila. Wa hina yaqumu qa'imu zahira, da lokacin rana ta take shine lokacin tsananin zafinta, sannan bata gushe ba, ai bata kai, ta kai tsakiyar sama amma bata ainihin gushe ba, ta karya ta gushe daga tsakiyar sama, shine daidai lokacin azhar. Tana gushewa daga tsakiyar sama sai a ce lokacin azhar yayi. Ai hala istiwa shamsi, yayin da rana ta daidaita a tsakiyar sama. An gane da kyau ko? Bata yi ƙasa ba, bata yi sama ba, tana tsakiya. To anan ma ba a yi hatta tamila, har sai ranar ta karkata daga tsakiyar sama ta yi yamma. To shine za ga abu ya fara yin inuwa. To da kaga abubuwa sun fara yin inuwa, alamar rana ta gushe daga tsakiyar sama. Wa hina tadayyafu shamsu, da lokacin da rana ta karkata lil gurubi za ta faɗi, to duk anan shi ma ba a yin ainihin wato sallah ta nafila. Ai ma'ana ila an ya takamala ghurubaha, har sai an ga ta faɗi sosai, to sannan ne za a yi sallar jana'izar ko sallar gawar ko wace irin sallah ma sai a yi inda ta nafila ce. Mali ya ce wannan hadisi ne Uqbah bin Amir, Imam Muslim ma ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Kaji ba, saboda Imam Muslim ai ya fitar da shi. Wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu daga cikin mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi, wa gairihim, da waninsu, tabi'i na kenan. Yakrahuna salata, sun ce sallah makaruhi ce, haramun ce, alal janaza, akan jana'iza, fi hadhihi sa'ati, a waɗannan lokacai guda uku. Wa qala Ibn al-Mubaraki, Ibn al-Mubarak yace ma'ana hadha al-hadith, ma'anar wannan hadisin da aka ce anna qabura fiha fihinna mautana, ya'ani sai ce shi yana nufin as-salata alal janaza, sallah bisa jana'iza. Malamai suka ce muna ja da kai nan, har binnewa ake nufi, binnewa ce ta hakika. Ma'ana Abdullahi ibn Mubarak wai shi sai ya ƙara fahimta Bayan an ambaci kada a yi sallah, ba sai aka ce kada mu binne matattu ba, sai ya ce binne matattun ma ana nufin kada mu yi musu sallah a daidai wannan lokaci. To kaga an samu tasirin hasila ai. Wa kariha salata, ya ce sallah makaruhi ce alal janaza, a bisa jana'iza, inda dulu'ush shamsi wa inda gurubiha wa idan tasafa naharu, haka na yayin da rana ta raba ta zo tsakiyar sama, hatta ta zula shamsu, har sai ta gushe. Wa huwa qawlu Ahmad. Kaga wannan karhancin cewa haramun ne yin sallan nan yayin da rana za ta fito, yayin da rana za ta faɗi, yayin da ta take, qawlu Ahmad shine abin da Imam Ahmad ya tafi akai, wa Ishaqa da Ishaqa, har sai Imam Malik ma, sai Imam Al-Auza'i, duk sun tafi akan haka. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce la ba'asa, shi yana ganin babu laifi fi salatin, ayi sallah alal janaza, akan jana'iza, fi sa'ati, a waɗannan lokatai, allati tukrahu fihinna salatu, da aka karhanta yin sallah. Ai kun ji uzurinsa ko? Yanzu Muhammadu da Tubi ya faɗi uzurinsa saboda me? Li'annaha min zawatil asbabi. Su ba su gano haka ba. Shi ko yana ganin ai tana ga cikin zawatul asbabi, amma duk sallar da ba zawatul asbabi ba ita aka hana. Amma duk sallar da tana daga cikin zata asbabin, tana daga cikin ma'abociyar sababi, jama'a ai duk malamai sun ce ya halatta a yi ta. To shi dai su ba su gano haka ba, amma shi ya gano haka, sai ya ce za a iya yi. Amma shi ma abin da ya tafi akai banda binnewar, tunda binnewar ai ba shi daga ciki, ba shi binnewa ai ba sallah ba ne, ko ba haka ba? To sallah sai ya shiga cikin wannan hadisin, cikin wannan hani din. An gane yin binnewar kenan, amma sallar sai ta zamo tana daga cikin ai za ta asbabin. To kuma da can muna da karatu da annabi ya koya mana, duk sallah za ta asbabin, ko daidai lokacin da rana za ta faɗi ne sai ka yi ta. Misali sallar farilla za ka yi ta domin za ta asbabin ce, ai ranko za ka yi, rama ta za ka yi, ana binka, za ta asbabin ce. Ana ganewa? Ka shiga masallaci, za ta asbabin ce. Dan Allah ana ganewa? To duk irin wannan shi ake nufi za ta asbabin. To ita ma sallar jana'iza me in ba dan mutuwar da ya ba za mu yi ta? Ita ma za ta asbabin ce, sai a iya yin ta, amma banda me? Banda binne mamacin. Abin da Imam Shafi'i ya faɗa kenan. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce la ba sa, babu laifi fi salatin, a cikin sallah alal janaza, fi sa'ati allati tukrahu fihinna salatu, a waɗannan lokatai da aka karhanta yin sallah. Ina fata an gane. Amma a nan wannan janibin, a janibi ɗaya ɗauka na hadisin, banda janibin binnewa, domin shi fa inna, domin shi hadisin babun nan mahmulun ala dafan alhaqiqi, yana nufin binnewa ta haƙiƙa, ba irin ma'anar da Abdullahi dan Mubarak ya ɗauka ba, da ya ce wai binnewan ma yana nufin sallah. Shi ba ka yi fassara ba, ya ce a gaskiya mafi yawan malamai duk sun tafi akan binnewan nan binnewa ta haƙiƙa yake nufi, ba majazi ba, ba binnewa irin ta sallah ba da shi Abdullahi dan Mubarak ya fahimta, binnewa ta haƙiƙa ake nufi. Malam yake cewa dai a salatul janaza dai salatun sallah ce, wa kullu salatin, in ji wasu suka ce duk sallah kuma ai manhiyuna fi hadhihi sa'ati. To ya Imamu Shafi'i zai ce la basa, babu laifi a yi sallah a nan wajen, an gane ko, a yi sallah ga jana'iza a waɗannan lokuta. Malamai suka ba shi amsa, suka ce laysa kullu salatin manhiya an hafi hadhihi sa'ati, ba duk sallah bace aka hana a waɗannan sa'o'i inda Shafi'i, a wajen babban malami Imamu Shafi'i. Bal manhiyu anha, wacce aka hana, an gane ko, ita ce sallolin da allati la sababa laha, wacce ba ta da sababi kawai. Wa amma zawatul asbabi, amma wacce take da mai sababi, min as-salawat, daga kowace sallah ma, fa hiya ja'izatun, ta halatta inda hu, a wajensa, fi hadhihi sa'ati, a waɗannan lokuta. Wa salatu alal jinaza, sallah kuma bisa jana'iza, min zawatil asbabi, tana daga cikin zawatil asbabi. An gane, malam ne ɗauko wani da ya mata taqibi ne, wani babban malami ne da ya ce da yawa Imamu Shafi'i taqibi, ma'ana ya ci shi gyara, ya ce to ai sallar jana'iza ma sallah ce, shi kuma karatun nan ai ami ne. An gane, sai ya ce a Imamu Shafi'i fa yana da hujja, tunda din da aka ce za ta asbabin ce, ai shikenan sallar jana'iza kuwa ba haka kawai za mu zo mai sallar jana'iza ba mutu ba. To sai ya zamanto an mutu daidai lokacin da rana za ta faɗi, an gama haɗa shi an fito da shi a yi masa sallah kawai mala, in ji Imamu Shafi'i. Shi dai Imamu Itobi ne a ƙara jaddada ƙarfafawa akan yana kan wannan fahimta, shi ma dai yana kan fahimtar Imamu Shafi'i. Allah ya datar da mu. Babu ma ja fi salati alal atfali, babin da ya zo zai mana bayani akan sallah akan ƙananan yara. Shin ƙananan yara za a yi masa sallar jana'iza ko ba za a yi ba?
Shine za mu ji wani sun ce ba za a yi ba sai idan ya kwarma ihu. Idan ya yi ihu sanda za a haifar sai kuma ya mutu, to sai a yi masa sallah. Wasu suka ce idan an haife shi ba a yi mai ihu ba, bai yi ihu ba, ba za a yi masa sallah ba. Dan Allah ana ganewa kajin da malam zaka ji duk mun yi bayanin. Wasu kuma suka ce a'a, ya yi ihu bai ihu ba, ya halatta a yi masa sallah, wannan shi yafi inganci. Dan Allah ana ganewa, kamar yadda Muhammadu Litubi zai rinjayar da haka, hadisin shi yafi inganci, waɗancan duk ba su inganta ba. Dan Allah ana ganewa, ya yi ihu ko bai ihu ba, a yi masa sallah shi yafi. Yanzu kun ji batun ko? Bari mu ji to. حدثنا بشر بن آدم ابن بنت عذار السماني البصري قال حدثنا إسماعيل بن سعيد بن عبيد الله قال حدثنا أبي عن زياد بن جبير بن حية عن أبيه عن المغيرة بن شعبة، دقى مغيرة بن شعبة أمين النبي، أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي كاكم ba wanda in sha suka fi zagi shi ma irinsa malam, saboda ai an ci aminin annabi ne, ai su kawai su bakanta annabi, ba ga san addinin daban ne ba, shi na bakanta annabi ne ai, ka gane, sai a zazzaɓi wanda annabi ya fi ƙauna. Yanzu ba ga wanda suka fi zagi ba irin sayyidina Abubakar da Umar, to ai duk asabbai ba wanda annabi ya fi so irin su. Ina fata an gane, ba ga sayyida Aisha suka fi zagi ba, an gane, to ai duk asabbai a mata kuma ba wanda annabi ya fi so irin sayyida Aisha. Shine hikima kawai, dama an kafa shi ne dan a ci mutuncin annabi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da wannan addini. Mugira ya ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce arrakibu, wanda ya hau kan wani abun hawa, khalfal janaza, ya bi bayan jana'iza, ya bi bayan jana'iza in zai raka ta. Duk wanda ya hawa wani abun hawa zai raka jana'iza, ya bi bayan ta, shi aka fi so. Wala mashi, wanda zai raka ta a kafa fa, bai hawa abun hawa ba, haisu sha'a minha, duk inda ya ga dama daga gawar ya raka ta. In ya ga dama ya raka ta yana gaba, in ya ga dama ya raka ta yana baya, in ya ga dama ya raka ta yana dama, in ya ga dama ya raka ta yana hagu. An ce saboda me? Ai su akasari su suka ɗaukar gawar, ko kuwa sun isa wataƙila an jima fu ya bi nan ya ɗaga, ya ɗauka ta nan, in an jima ya dawo nan ya ɗaga shi ma a ɗau gawar da shi wani zakon ya yi gaba ko to shi sa aka ce shi ko ina zai iya raka ta. Amma wanda yake haifa yana da wannan damar, aka ce shi sai dai ya raka ta a baya. Wa dubulu yusalla alaihi, ga mahallin karatun, ƙaramin yaro ai masalla in ya mutu. Da Allah karatun nan amini ko ba amini ba ne? Kaji an ce wa dubulu yusalla alaihi idza stahalla? Kaji an ce ƙaramin yaro ai masalla idan ya ihu, ko ai masalla idan bai ihu ba? Wa dubulu yusalla alaihi, ƙaramin yaro ai masalla. Jama'a, wannan karatun amini, to a ɗauke shi a amansa kawai. Ina waɗanda suka yi ainihin takasisi, shi kuma hadisin bai inganta ba, kamar yadda bari mu ji. Ana gane karatun? Malam ya ce an Mughira, an karɓo daga Mughira bin Shu'ba, annan nabi ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce arrakibu, ai wanda ya hau, an gane, yamshi yayi tafiya khalfal janaza, a bayan janaiza, ai alla'iqu bi halihi, abin da yafi cancanta ga halin wanda ya hau wani abin hawa zai raka jana'iza, to ai an yakuna khalfal janaza, ya zama a bayan jana'iza. Wal mashi kuwa, wanda yake mai tafiya akan kafarsa, haisu sha'a minha, ay yamshi, shi kuma yayi tafiya fi ayi makanin tayassara lahu, kowane guri da ya masauki. Amma mal janaza ne ya ga masauki, ya tafi a gabanta, aw khalfaha, ko a bayanta ne ya masauki, aw yaminaha, ko a damanta ne ya masauki, aw shimalaha, malam ba matsala, saboda shi da bukatuwar zai iya ɗaukar gawan ma, in ji malamai haka suka ce, sai yasa zai iya ciruwa daga dama ya koma hagu, daga baya ya koma gaba, daga gaba ya koma baya. Wa diblu yusalla alaihi, malam ya ce ƙaramin yaro an yi masa sallah. Ina takaddama ma'ana a nan ya ga mana ma'anar yaro. An ce yaro daga sanda aka haifar, wani suka ce har a yaye shi ana ce madubulu, idan an yaye shi sai ya koma sabiyu. Duk ya dan mana bayani. In ya haura haka a ce mar ainihin gulamu. Na fata an gane, duk da ya dan kakkau sharewa ne. A wata ruwaya ya ce wasu kiɗu, kaga bari bari shine yaron da an halicce shi ma, amma dai barinsa aka yi, an ɗan gama halitta ya yi wata 4 da gaɓoɓi da shauransu ko tsoka da shauransu an yi, shi ma yi salla alaihi, an yi sallah. Amma wa yi du'a li walidayhi, ga yadda ake sallar, iyayensa ake wa addu'a mala bil magfirati war rahma, dan a kiyaye jama'a. Dan wani zai je sallar ƙaramin yaro wanda aka haifa ya ta zabga ma Allahumma ghafiru lahu warhamhu. Ana ganewa?
A ba daidai ba ne ba, haka ake ba. Wa yud'a liwalidayhi, iyayensa ake wa addu'a, Allah ka gafarta wa iyayensa, Allah ka yi musu rahama. Gashi nan bil magfirati war rahama. In za ku yi sallar gawa ga yaro, zaka ce yake yin ta, in kai kabbara farko ka ce Allah ka gafarta wa, ka karanta Fatiha ɗin nan dai, ka karanta sura yadda ake yi. Ta biyu kai salati ga annabi, na uku da na huɗu ba shi za yi ma addu'a ba, Allah ya gafarta mahaifin yaron nan, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ba su haƙurin rashin sa, Allah ka ba su wanda ya linka shi alkhairi. Haka ake yi, shikenan. Sai ka ƙara yin kabbara, shi ma a yau iyayen yaron addu'a, shikenan. Ka hada da kanka da kamo ma duka mana addu'a. Malam ya ce wal hadisi, kaga dai wannan hadisin dalilun, dalili ne alama shuru'iyyati salati, akan an shar'anta yin sallah ala tifli, akan yaro. Wa umumuhu, umumin hadisin ya shamilu, ya tattare mana manista halla, wanda ya ƙara yayin da aka haifar, wa man lam yastahilla, da wanda bai ƙara ba ma. Dan ƙwace akai wa dibulu yusalla alaihi, umumi ne. Ina fata an gane. Malam ya ce umumin nan ya haɗe mana yaron nan ya yi ƙara ko bai ƙara ba. Wa bihi ƙala Ahmadu, ya ce shi ne abin da Imam Ahmad ya tafi a kai, wa gairuhu, ba shi kaɗai ba ne, wasu malaman duk sun tafi akan wannan fahimta. Warrajihu kuma shine rinjaye. Ina fata an gane, shine ya fi rinjaye a wajen Muhammadu Litubi da yake ma magana. Ya ce wa ƙalar jumhur, sai dai jumhuru su ga abin da suka ce, sun ce za a yi masalla ne idan ya ƙara. Sai suka kafa hujja da hadisin Jabiru. To kar ka ɗauka duk abin da ka ce jamhuru hujja ne. Sai ya ce hadisin za mu karanta shi nan gaba, amma hadisin za'ifi ne. Ka ji ko? To za ka ji jamhuru an ce sun kafa hujja akan abu kaza, kuma hadisin su bai inganta ba. To sai a ɗauko hadisin da ya inganta a ɗauka a ƙyale jamhuru. Malam, haka ake yi. Kamar yanzu a nan wajen ka ji jamhurin malamai sun ce sai in yi kuka, in yi kuka za a yi mar. Su a wajensu in bai kuka ba, kamar da Imamu Turmuzi duk zai kawo fahimtar tasu, in bai kuka ba za a yi mar ba. Amma Imam Ahmad ya ce a ko yi kuka ko bai kuka ba za a yi mar, saboda hadisin da ya tabbata din, an gane, umumi ne. Wanda ya ce in yi kuka a yi mar da jamhuru suka kafa hujja a kai bai inganta ba. Wannan hadisi na Mugera, malam ya ce gangariyan hadisi ne. Kuna ji na ku, ingantaccen hadisi ne malam. Akwai ayyuma guda 12 da suka kawo wannan hadisin. Qala Abu Musa, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Kun ji ba? Hadisi ne hasanun sahihun. An gani Imam Tirmidhi yana hukunta mana shi. Rawahu Isra'ilu, Isra'ilu ma ya rawaito shi, kai wa gairu wahidin, da mutane da yawa ma, an Sa'id bin Ubaidillah, daga Sa'id dan Ubaidillah. Wala amala alaihi, aiki yana kan wannan hadisin inda ba'd ahli ilmi, amma fa a wajen wasu mabota ilimi, min ashabin nabi, tun daga kan sabon annabi, wa gairihim, da waninsu. Qalu, sun ce yusalla ala tifli, za yi sallah akan ƙaramin yaro, wa in lam yastahilla, kaji ba, ko da bai kuka ba, ba da an yi ulama annahu khuliqa, in dai an san an halicce shi. Amma in gudan jini ne ba za yi ba. In dai an san an haɗa halitta ta yayi wata 4 an haɗa, wai ko barinsa aka yi, in dai an ba da an khuliqa, kar ka ce ba da an khuliqa, saboda mukhallaqatan wa ghairu mukhallaqa, an yi halitta ba a cewa khuliqa. Suka ce in ka ce khuliqa ka yi kuskure. Ba da an khuliqa, wannan lamun a shaddada ta, bayan an gama halitta kenan. In dai an ma halitta aka haifar, ya yi ihu bai ihu ba, za a yi masalla. Amma fa mai karatun yake nunawa, idan ba a gama halitta ba, ba za a yi mabba. Kawai jini ne aka rinka baras da shi, gudan gudan jini ko tsoka tsoka, sai a ce za ta tattara tsokar a yi mata sallah, a tattara ta je a zubar. Dan Allah ana ganewa. Amma idan an yi halitta to a yi masa sallah, ya yi kuka ko bai kuka ba, a yi masa sallah. Wa huwa qawlu Ahmad, kaji ba, shine fahimtar Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa bin Rahawayhi, da waɗansu daga cikin malamai ma.
Malam, ya gurin kuma yi mai yanka fa?
Yankan me kuma?
In za a yi hakika.
Hakika za ka yi marmala a sa masa suna, don na ga waɗansu suna yi. In aka yanka hakikar, dan Allah ba taimaka ba ba, sai a ƙi yankawa, kar ta ci naman, kar su ci. Ba dan Allah, wahalar da ta sha ta yi wajen yanka a yi marmala, har suna ma ana samar. Ina fata an gane. A ce to in Allah da yaron nan na ambace shi wane, saboda zai tashi ranar alkiyama da wannan sunan, tunda ai an halitta, an gane, kuma yana ga cikin wanda zai cece ka, ba ka tashi kana neman sunansa ba, ko ba ka ba ne? Eh, na ga malamai suna cewa duk a sa masa suna. Wa huwa qawlu Ahmad, malam ya ce shine faɗin Imam Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahawayhi. Wato kana ganin nama ya faɗi kenan, Saboda ya mutu. A malam, a yanka man rago kaji, a sa masa suna ma malam, a bararraka shi naman nan, ai so ake ai sadaka da shi dama. An gane, babarsa ta ci naman nan malam.
Malam, yanzu wasu ai haihuwar ake ma da ran nasu har su shekaru ma.
Ba ta ai wannan rashin wadata ne. Ana magana Allah ya hore, amma rashin wadata daman ai ba wajibi ba ne. In Allah bai yassare ba dama aka ce a haƙura. An gane ko? Kar ka zafafa a kanka. An gane, Ibrahim dan sayyidina Rasulullahi ma ba yanka kamar rago ba. Ibrahim mu'azzamu ba yanka kamar rago ba. Sabbai sun kai wajen uku zuwa huɗu zuwa biyar. Imamul Buhari ya kawo sunayen sunnajin. An gane, a cikin Kitabul Aqiqa duk ba yanka musu rago ba. To ka gani me ba wani abu in ba hali a haƙura, inda hali biyu ma ake so a yi marmalan kaji, macen da namiji biyu biyu ake so a yi. Yawwa, a ɓararraki daɗi malam. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan. Fiƙihu dai na farko dai, wannan hadisi na Mughira malamai sun yi saɓani ne a kansa. Nan malam ya tattake mana matsala a kansa, ya ce hadisi ne marfu'un muttasilun sahihun, saboda Imam al-Iraqi ya tattauna, wasu na cewa bai inganta ba. Malam ya ce kai, ya tabbata dai ya inganta, hadisi ne gangare in ji al-Hafiz al-Iraqi. Fiƙihu na biyu, an nuna mana daidaituwa wajen tafiyar mai tafiya a ƙasa. Idan zai raka jana'iza zai iya tafiya a gaba, a baya, dama, hagu, amma idan mahayi ne ya hau wani abin hawa to zai raka ta yana baya. Fiƙihu na uku, mun ji an faɗa annan ɗufula yi salla alaihi, ƙaramin yaro ane masa sallah, kuma sawa'un duk ɗaya ne, ya yi ihu ma'ana ya yi ƙara, sarihan amla ko bai ba. An gane, wannan shine abin da an gane Ibn Umar ya tafi a kai, shine Sa'id bin Musayyib, Muhammad bin Sirina, shine abin da Imam Ahmad. Kaji daga cikin sabon annabi dai Ibn Umar, daga cikin tabi'ai Sa'id ibn Musayyib da Muhammad ibn Sirina, daga cikin tabi'i tabi'ina Imam Ahmad Ishaq ibn Rahawayhi, kamar yadda Imamu ainihin At-Tirmidhi ya kawo. Amma su jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba za a yi masa sallah ba sai in yayi ƙara. To amma kaji an ce ma hadisin da suka dogara da shi, an gane, bai inganta ba. Malam yake cewa fiqhu na huɗu, wayya za a hada hadisin Mugira da hadisin da aka rawaito, ina fata an gane, daga Sayyida Aisha cewa mata Ibrahim bin Nabiyyi wa huwa Ibnu 18 shahran. Ibrahim dan sayyidina Rasulullahi ya rasu kuma shi watan sa 18 ma, amma fa falam yusalli alaihi Rasulullah, gashi annabi ya masa sallah ba. Ya za mu hada karatu nan kuma an ce yusalla alaihi ko ai masalla, kuma hadisin ya inganta. Shine ya ce Haddabi ya ba mu amsa da cewa mai yiwa abin da ya faru annabi ya masalla ba, an gane, a wannan lokaci ko don saboda annabtakar annabi ne, shi kuma yana da alaka da annabi, sai yasa bai marba. Kamar yadda shahidai ba an ce saboda shahadarsa ba ba a yi masa sallah ba, ba a yi masa sallah ba. An gane, waɗansu suka ce a'a, wannan tawili nasa bai ba. Tawilin da ya fi cancanta dai mafi kyau, a lokacin da ya mutu, ai a lokacin rana ta yi kusufi ko, to annabi ya shagala da sallar kusufi, sai yasa bai masa sallah ba. Amma wai wasu sun masa sallah ai suka tafi aka je aka binne shi. To Allahu alamu dai, wasu dai wannan hujjar ta fi ƙarfi, dan ko ba shine har aka rinka cewa saboda mutuwar rana ta zazzaɓi ba ko kuwa. To ai ya tabbata annabi ya je ya yi sallah ko, wannan sallah kuma abu ne na gigita da annabi ya gigita ko, ya ce sahabbai masu gigita, aka taho aka cika masallaci aka yi sallar kusufi. Wannan ita ta sa ba mu ji labarin annabi ya masa sallah ba. Amma fa an gane, wa qama bihi ba'dhum, wasu daga cikin sahabbai sun masa sallah. To kaji, saboda haka za mu yi hada hadisin mu ce kaji dalili kenan. Fiƙihu na biyar, malamai suka ce mal hikima, me hikima na yi wa ainihin ƙaramin yaro sallah ne tare da cewa shi fa magafurun lahu, an gafarta mar? To me dalilin aje a yi masa sallah? Ita kuma wal maqsudu bi salati, ba mun ji karatun jiya ba, manufan yin sallah shafa'a ko, ba a nema ma beli ba ko a nema ma gafara ba shine hikima ba. Hikimar yi wa mamaci sallah nema ma gafara. To ƙaramin yaro magafurun ne, me hikima? Sai malamai suka ce hikima a nan ai yana daidai da ta'aziyya, ai lallashin mahaifin yaran ne, mahaifin yaran ai ane musu ta'aziyya ne, ko ba haka ba ne ko? Wanda wa kana abuhuma salihan a can ai saboda tunda babansa salihi ne, in aka yi masallan iyayen za su ji daɗi. An gane, daidai yake da kamar Allah labai da suka kawai malam an rabu da su ba wanda ya zo, ina fata an gane, su za su dan haɗa kayan su su tafi su biyu su uku su je su binne, amma aka dan zuwa aka dan cika musu ido aka zo aka yi masalla an dan lallashi zuciyarsu, kuma gashi an ce addu'a ake mara a nan wayu du'a li abawaihi, ko ba haka ba ne? Ana yin addu'a ne ga iyayensa bil magfirati war rahama, Haka za su ji daɗi cewa an haɗu dai an lallashe su, an yi musu addu'a, an yi wa iyayen addu'a, an yi wa iyayen addu'a, Allah ya ba su juriya, Allah ya ba su haƙuri. Wannan babu laifi. Wannan shine fiƙe wanda bawan Allah nan ya kawo. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta. Sai mu tashi babu ma ja fi tarki salati alal janini hatta yastahilla. Allah ya sa mu dace. Amin, amin. Allah ya sa masa albarka. Yanzu yanayi ne na sanyi ko kuwa sai ka ji lokacin nan da nan har yayi, sai mu haƙura hakan dai. Allah ya sa masa albarka. Allah ya datar da mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء، لا كاشف له إلا أنت، لا كاشف له إلا أنت، لا كاشف له إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين، آمين. عليه شيء النبي آمين، آمين. عليه شيء. آمين.